Amma allazina farraqu dinahum wa kanu shi'a, amma dai wanda suka raba addinin suka rarrake ta suka zama jama'a jama'a, fallahu yaqulu nabiyhi sallallahu alaihi wasallam. Tana annabi Allah ya gaya ma annabinsa, lasta minhum fi shay, ba ruwanka da su. Wa'inda suka raba kan mutane suka raba addini, Allah ya ce lasta minhum fi shay, ba ka ba su, ba ka da komai a kansu. Innama amruhum ila Allah, lamarin su na hannun wa Allah. Summa yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun, Allah zai ba su labari game da abin da suke aikatawa. Kenan mu ma abin da za mu faɗa kawai shine idan mutane sun rabu sai mu ce ba mu da hasara dan kun je wuta. Dan mun gaya muku gaskiya kun ki karɓa kun zage mu. To in ka je wutan na da hasara? Ban da hasaran komai gan ka je wuta. Shi yasa shi ma annabi Allah ya ga ce lasta minhum fi shay. Wancan ayar ma da mutanen Annabi Musa suka ki bijire masa, Allah me ya ce masa? Fala ta'sa alal qaumil fasiqina. Kar ka tausaya musu, kar ka yi jimami dan sun hallaka. Domin wannan abin ba akan kowa zai kare ba, akan su zai kare. Haka ba wani abin damuwa ba ne dan an ce zo ka bi gaskiya ka ce a'a, zo ka karɓi shiriya ka ce kai baka so. To sai me? In ka je wutan na da hasara ne? Ba da hasara. Illa iyaka abin da Allah ya ce in gaya maka na gaya maka. To babban musibar da ya tunkare mu shine rabuwan kan nan da ake tun ana yin shi tsakanin wa ɓangarori biyu. To sarran yanzu sai tantsama ya dilmiya hatta cikin Ahlus sunna, hatta cikin wa Ahlus sunna. Wanda ita ce musibar da muke fama da ita. Shine Ahlus sunna yanzu sai suka so su maida sunnar ta zama siyasa. Idan ina kin wane duk da yana Ahlus sunna, shikenan sai in zo in kafa kujera in zo in kama raddi. Ahlus sunna ne ba dan uwana, ina da daman da zan iya kiran shi a waya. Haka ne? In ce malam na ga karatun ka ka ce kaza da ni akwai wa'inda na sha kiransu a waya, ban taba zuwa nan ko in ambaci sunansu ba. Duk wanda kaga mun zo nan mun diran masa, to ya mai da abinsa aqida kuma yana yakan sunna. To wannan ba mu da bukatan sai mun yi communication da shi. A hanyar da ya biyo ta nan za mu bi. Amma wa'inda muke ganin cewa Ahlus sunna ne sun sauka daga shoulder, in dai dan Allah ake yi, to baka da bukatan sai ka zo ka tsaya bainan jama'a kana mai raddi. Kana da alaka ko kuma kana da ba wani wasiɗa zaka iya kiransa. Akwai malaman da wani lokaci in na ga abu bai man ba sun faɗa ya min saba ma abin da nake ganin cewa ko ina da wata hujja, zan kira a wayan ce malam na ga karatunka da kai ranan kaza ga watan kaza, ka faɗi kaza da kaza a ciki, da haka ni ga dalilai na, me dalilinka? Muka buga buga buga, idan ya ga bai da dalili sai ce to ya sauka. Idan ya ga yana da dalili, ni ne ban da dalili, sai in sauko sai in bina shi. Mun sha yin haka ba sau ɗaya ba su biyu ba. Malam Ibrahim Aliyu Kaduna yana daga cikin malaman da idan na ga wani abu in ya faɗa zan kira shi a waya. Ba zuwa zan yi nan ba zo ina mai raddi. Wai ai sai su ce ai sunna adalci gare ta, saboda haka kowa ya hau kan doron shari'a hau kansa. A'a, ba haka aka ce ba. Yau za ka hau kan mutum ba uzuri? Eh? Me wai ya faɗi wannan abin a ko dalili da ya dogara da shi, ko kuma zilliya ne, zamiya ne? Gwagwa zilliya ne, zamiya ne. Ka faɗi kaza, ka faɗi kaza, bai yi ba, amma me dalilin ka na faɗan kaza? To shine ake, shine dan Allah. Shine wa? Shine magana ta dan Allah. Awa ko yanzu muna tare, wallahi mala akwai wa'inda muna tare da su za mu zo mamaki lokacin ba zan manta ba. Mas'ala ce na tattauna ta. Ina ji ko tsakanina da shi mun yi waya ko chatin ta WhatsApp bai wuce kwana 3 ba, wai sai na gan shi a media yana min raddi wai kan wata mas'ala. Abin ya ban mamaki lokacin. Na gaya maka kwana 3, bai wuce kwana 3 da chatin da shi ba ko waya, wai sai na ga kawai yana min raddi. Wasu sun ɗauka wannan abin wai shi ake kira adalci. Ba adalci ba ne, ba haka Allah ya ce a yi ba. Kafin Allah ya yi hukunci kan Iblis sai da ya ce masa ƙala ya Iblis ma mana aka ko me haka ne haka ya tafi ya Iblisu me ya hana ka An tasjuda lima khalaqatu bi yadayya astakbarta am kunta minal me ahi me hana kai musu kai sujuda ga wanda nace kai masa sujuda? Allah yana neman wa dalili wajen wa zuwa kai Allah zuwa kai yayi hukunci. Da ayoyin Qur'ani da kaji Allah ya zube shi kan shedan sai da ya tambaye shi. To haka ake son adalci. Amma wanda ya maida abin aqida, to sai aiwa sai a diran masa hanyar da ya biyo, sai a bi da shi ta wannan hanya har sai an yi kace da shi, an hana shi magana. Amma mutumin da kuke kan aƙida ƙwaya ɗaya sai aka samu matsala, kai kana Allah Allah kawai ya samu zilliya ka mai raddi. Da yanzu wani addini ne? Ba addini ba ne. Kuma ba wanda ya sai gaya maka ji. Kwanan nan abin da ya faru, abin ya ban mamaki. Na so in kira shi wanda ya wannan abin, but kafin ma in kai ga samu na kira shi ban same shi ba. Kawai sai na ga wai zai raddi ga wani ɗaya daga cikin malaman sunna, kuma kana Ahlus sunna, kuma kana da namban da zaka yi kiransa ka ji cewa me fa me yasa, me dalili kaza. Kafin ya je kai ga raddin, Malam Idris Bauchi ya kira sa, ya mai kace kace ce ba mu gama da rikicin Sokoto za ku ƙara ballo mana wata rigima nan Sokoto. Kun ga abin da ya faru. Sai gashi ɓangaren Malam Bello Yabo da kuma Malam Musa Lukuwa ana ma juna raddi. Na ɗaga waya na kira ɓangaren ɗaliban Malam Bello Yabo. Malam Bello Yabon ne kawai ban kira ba, saboda na kira ɗalibansa sai suka gamsar da ni kan ma ba ma sai na kira shi ba. Sai na ce na ji wane da wane yana magana kan kaza da kaza da cin mutunci zuwa ga Malam Bello Yabo. Dan Allah ku duba maslaha, kar ku mayar masa da maraddi, ku shiru ku bar lamarin nan. Su ma ɓangaren daban da namban su, sai na aika sako ta bidiyo da ce dan Allah su yi sulhu, dan Allah su duba maslahar jihar su da zubar da jini da ake da abubuwa, wannan ya fi ƙarfin a tsaya a mayar da hankali ana ma juna raddi. Kuna Ahlus sunna, kuma ƙasar raddin akan me yake yi? Akan siyasa, akan siyasa. Wani ya ce kaza, waye mutu ya tashi, wani ya ce shi baya yin ɓangaren APC, wani ya ce shi yana ɓangaren PDP, akan wannan ne ake raddi. Wani ya ɗauko kwangila, waye mutu ya tashi. Dan Allah, wannan shine abin da ake buƙata a cikin al'umma? Malami su zo suna nan, abin kunya ne wannan. Wallahi maganar da na yi akan wannan kawai sai ga ɗaliban wayancan ɓangaren, ai na yi rashin, wasu ta WhatsApp suka dinga turo message, waye waye, ai na yi rashin. Shi kanshi malamin da na yi magana sai ga shi a bidiyo, wai ban san abin da ya faru, wai he ga shi tsawon minti, Malam Kabir da kai maka saurari wannan raddin tsawon minti wajen 10. Ni fa magana ne na ce a sulhunta, wai na yi laifi, don me zan faɗa haka? Ai na goyi bayan wayancan ɓangaren. To ya za a yi hasci ahalus sunna yau? To kenan an bar fagen an koma san rai, an bar fagen an koma san rai. Akwai wanda ya kamata a ce an yi raddi kan, amma haka wani lokaci don maslaha sai mai shiru. Yanzu ko da tagumi da ake ta abubuwa waye-waye, ai kafin ka ga mun fara irin mushi wannan dira, sai da Asadus Sunnah ya ta kiran shi ta waya ya fi so 10. Kafin ka ga Asadus Sunnah ya fara zuwa ya masa raddi, ya yi masa raddi, sai da mu ne mu muka shaida wannan. Ni har gidansa ina zuwa, sai da matsalar ta faru na daina zuwa gidansa, shi Dr. Gumi. Kafin a ce ya fara masa raddi sai da ya kira shi ta waya, kaza kaza da ka faɗa gaskiya akwai matsala, akwai matsala, in san samu ne zan zo mu samu lokaci mu zauna. In ni ne ba fahimta ba, fahimtar da ni, in kai ne ba fahimta ba, fahimtar da kai. Aka yi wannan aka sai suka mai da abincin mutunci. To shine fa dalilin bijirewan ya ci gaba da yi, shi kuma Asadus Sunnah sai ya fito ya hau kansa. To haka ake yi, in mutum ya bijire to sai a hau kansa. Amma idan mutum ya fara yi farko farko kuma ana cikin sunna, to a gaya masa ta sirri, ba sai kowa ya ji ba. Shi yake nuna dan Allah ake yi. To wannan ita ce abin da muke magana a kai. Duk wanda ya raba kai to tabbas ga abin da zai biyo baya.